Akwai ɓangarori uku na gwamnati a demokradiyyance. Akwai ɓangaren shari'a, akwai ɓangaren zartarwa, da kuma su ɓangaren 'yan majalisa. So kowanne daga cikin ukun nan yana da rawar da yake takawa domin cin nasarar gwamnati a demokradiyyance. Now, majalisa, ita rawar da take takawa shine na farko yin dokoki. Bayan ta yi dokokin, na biyu ta bi diddigi dokokin da ta yi ana bin su yadda ya kamata a bi su. Na uku shine abin da ake kira oversight function, wato idan suka yi doka na misali, ɓangaren zartarwa ya kawo kasafin kuɗi na shekara, za a yi asibiti a wuri kaza, za a yi makaranta a wuri kaza, za a yi hanya a wuri kaza. To idan majalisa ta amince da wannan kudirin da aka kawo na wannan aikace-aikace, ta ake amince da kuɗaɗen, to za ta bi baya. Bayan ita ɓangaren zartarwa ta fara aiki, majalisa za ta bi baya. Akwai kwamitoci da suka aka kakkafa a majalisu da yakan shafi kowace ma'aikata da take a jiha. Aikin wannan kwamitoci shine su yi oversight function, su bi su ga cewar kudurin da gwamnati ta kawo ɓangaren zartarwa akan wani aiki da take so za ta yi da kuɗaɗen da ta ce tana so za ta kashe, shin ana yin wannan aikin kamar yadda gwamnatin ta kawo shi a cikin kudurinta da majalisa ta amince? To aikin waɗannan kwamitocin da majalisar jiha take kafawa ne su yi bin diddigi su tabbatar da cewa ana yin wannan aikin kamar yadda ita ɓangaren zartarwa ta kawo cewar a yi amince mata ta yi, majalisa ta amince mata, ana yin shi yadda ya kamata. A kowane kashi in aka fara phase 1, phase 2, phase 3, misali an ce za a gina asibiti, misali a nan cikin gidan talabijin na nan Kaduna. To daga sadda aka fara aikin, majalisa, wannan kwamiti na oversight function za su zo su gani yaushe aka fara kafa turbo wannan aikin, watanni nawa ko kwanaki nawa aka bayar cewa da fara aikin da gamawa, sannan menene ingancin aikin da ake yi, sannan aikin da ake yi yayi daidai da kuɗin da aka ce za a yi amfani da shi wajen yin wannan aikin. To wannan shine ɗaya daga cikin aikin da majalisar jiha take yi.
A cikin maganan ka, Dakta, kayi maganan ƙudiri.
Haka.
Wai ƙudirin nan daga gwamnati ne kawai za a iya, ko jama'a su da iya ƙungiya su ko a matsayinsu na ƙungiya ko kuma na al'umma su ce to mu muna so a kafa mana irin waɗannan dokokin saboda ga irin illolin da muke samu a cikin mutane na wani abu da ke faruwa, misali kamar yanzu kaga a cikin garin Kaduna akwai al'amari da ya dami mutane wanda za ka ga ana yawo mutane ana yara suna kwatan waya. To al'umma suna iya zuwa su ce gwamnati, su al'umma, ba wai daga gwamnati ba, al'umma suna iya tunkarar 'yan majalisu su ce to mu gashi muna so ku kafa mana dokoki da ya shafi wannan al'amarin, yadda za a samu a shawo kan wannan abun. Yana faruwa haka?
Kwarai da gaske ma kuwa. Ai shine ɗaya daga cikin aikin da ita majalisa take, ko kuma dalili ɗaya daga cikin dalilin wakilcin kenan da su 'yan majalisa suke wa ɓangaren da suke wakilta. A haƙƙi ne shi ɗan majalisa yana iya kawo ƙuduri nashi na kanshi a majalisa, ya nemi majalisa ta amince da wannan ƙudurin da ya shafi ɓangaren da yake wa wakilci. Haka wannan ƙudurin da zai kawo zai zama ƙudurin shi ne nashi wanda shi ne ya ƙirƙira based on ko kuma bisa ga irin tunani da sanin da ya yi wa al'umman da yake wa wakilci. Haka ɓangaren gwamnati tana iya kawo ƙuduri wanda ta dubi wani ɓangare da ya ko a ɓangarance ko kuma jihar gaba ɗaya bisa ga wani larura, matsaloli ko kuma wani ci gaban take tunanin za a iya samu idan majalisa ta amince da ƙudurin da ta kawo. Haka al'umman da suka zaɓi ɗan majalisa suna da hurumi da ikon da za su kira ɗan majalisa su ce musu to, su ce mishi mu a ɓangaren mu inda kake wakilci ga irin matsalolin da muke da su, kuma ga irin yadda muke tunanin idan an bi za a warware wannan matsalolin. Don haka ga abin da muke so ka je ka kai kuduri a majalisa domin in majalisa ta amince a miƙa mai girma gwamna domin a aiwatar.
To ko shi da ya sa ake maganan constituency office ɗin nan da Yawa ko ofisoshi na 'yan majalisa.
Masha Allah. To amfanin shi yawa, amfanin shi wannan constituency office shine kowane ɗan majalisa yana da ofishin mazaɓarsa, wato shine constituency, ofishin mazaɓarsa inda bisa ya danganta ga yadda shi ɗan majalisar ya tsara. Wasu sukan yi tarurruka da constituency ɗinsu, wato mazaɓarsu, kowane wata, wani yakan yi bayan wata 2.
Wani yakan yi bayan wata uku uku, wani yakan yi sati biyu biyu. Akwai ɗan majalisar ma da na sani duk sati yana komawa gida, ya je ya zauna da mazaɓin shi, ya yi zagaye mazaɓin da suka zaɓe shi gaba ɗaya, sannan ya dawo ya zauna a ofishin shi na mazaɓa ya.